Allah ka shiga lamarinmu da na matanmu da na 'ya'yanmu da na ƙasanmu da na shugabanninmu. Ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka ba mu lafiya, ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ka yi mana arziki, ka yi mana wadata a duniya da lahira. Ka ba mu duniya mai kyau Allah, ka ba mu lahira mai kyau Allah, ka tsare mu azaban wuta. Allah, masu larura a cikinmu ka yaye musu, masu buƙata Allah ka biya musu, masu baƙin ciki Allah ka yaye musu, masu ‘ya'ya Allah ka ‘ya'yan albarka, masu ‘ya'ya shiryayyu ka ƙara musu shirya, masu kangararru ka shirya musu da su, masu mata ka musu albarka da iyalansu, marasa su ka ba su nagari. Allah, wanda suke da jari ka ƙarfafa jarin, wanda ba su da shi Allah ka ba su, wanda suke da kowace irin damuwa Allah ka shiga lamarinsu ka yaye musu. Allah ka inganta mana tsaro a ƙasar nan, ka inganta mana tattalin arziki, ka inganta mana zaman lafiya, ka inganta mana rayuwarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana imaninmu. Allah ka yi mana arzikin duniya da lahira. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Allah, muna roƙonka da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka da shi, da dukkan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka tsare shi, Allah mu ma ka tsare mu. Da duk bayinka na gari tawassalin da suka yi maka da sunayen da muka sani wani, Allah ka ba mu irin abin da suka roƙe ka na alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da bayinka na gari suka nemi ka tsare su da su na sharri. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka.